Barkamu da warhaka. Kun san meye ne dalilin da ya sa ku ga Mamman nace na nace akan koyon ƙananun ƙananun kalmomi ɗin nan? To, yau zan nuna muku wani sirri da ba kowa ya bane zai nuna muku. A bango, a jikin whiteboard ɗin nan, kuka lura na rubuta "what", sai na dinga rubuta wasu arrow hakan nan, wasu arrow da suke pointing abubuwan da yake iya faruwa da what ɗin. Amma abu mai muhimmanci a nan shine wa'innan kalmomin ƙarshen su ne ainihin abubuwa masu muhimmanci wajen nuna, okay, to inda zaka iya sarrafa what ɗin kenan. Me ma what yake nufi? What yana nufin kamar a ce yaya. Kun gane? A wajen ka tambaye ka ce what, me irin, amma me kake nufi ko me ne wannan abun da mutum zai faɗa maka yaya? Okay, so abin da yake nufi kenan da Hausa. To amma a nan yaya kaza, yaya kaza, yaya kaza, zaka so abubuwan wa'innan abubuwan da ka sani da yake da dangantaka da zaka iya tambaya yaya, me. To wa'innan abun su ne abubuwan da zaka ga muna koyar da words kullum kullum, yau da gobe, yau da gobe. Amma in kana amfani da words baka san yadda zaka sarrafa shi ba, to akwai damuwa inda zaka samu ka tara kwakwalwanka abu amma baka san yadda zaka sarrafa wannan dan kalman what da kake gani, sai a sarrafa shi cikin tambayoyi da ba su da adadi. Kun gane? So a yau na kawo muku yadda zaka iya sarrafa. Okay, na san me ake nufi da yaya. So ina son tambaya yaya, me kake yi, ko what are you doing? Kamar ce me kake yi. Okay, what are you doing? Doing ana nufin abin da kake yi, ko? So me kake yi? So in kuka lura anan what ya ɗauki wannan shi kaɗai kawai ya tafi, what are you doing? So anan ka riga ka san me kake yi. Me kake yi yana nufin doing, yin wani abu. So what yana nufin yaya ko kuma me wannan abu. So what are you doing yana nufin me kake yi. So kun ga anan ka amfani da what, ka haɗa doing, what are you doing? So ya zan sake sarrafa wannan what ɗin? Ina son tambaya me kake tunani. So thinking anan na riga na san me ma'anan thinking. Thinking yana nufin tunani. Okay, so zan ce what are you thinking? Me kake tunani? Kun gane? So in kai ka tafi na biyu kenan. Okay, me kake tunani? Ina son tambaya me kake tunani. Sannan kuma na uku, drinking. Na san me ake nufi da drinking da Turanci. Da drinking yana nufin sha ko shan wani abu. Okay, so drinking yana nufin sha, ka ɗauki ruwa ka sha, ko? So nan ce what, ina son san abin da kake sha, zan ce what are you drinking? Meye ne kake sha? Duk wannan what yana zuwa da kalmomin tambaya ne akan shi. So abin da nake son tambayan already na riga na san abubuwa da yawa. So what are you drinking? Me kake sha? Okay, so anan kuma what are you looking? Na riga na san looking yana nufin kamar kallo, ko? Ina kallon, I'm looking at you. Okay, so looking at yana nufin kallo, ina kallon mutum ko ina kallon wani abu. So ina son tambaya what are you looking? What are you looking at? Okay, zai ce what are you looking at? Me kake kallo? So in the sense that duka wannan what muke ta amfani da shi kuma da wasu vocabularies already. So idan ka iya sarrafa wannan abubuwan, looking at yana nufin kamar kana kallon, what are you looking? Nan ya tsaya, what are you looking, tsaya kawai phrase. Zan ce what are you looking at? Me kake kalla? Zan iya tambaya nan kurun what are you saying? Saying, mene saying yake nufi? Saying yana nufin kamar cewa, me kake faɗa ko me kake cewa wani abu. So as you are saying, ko kuma ce what were you saying? Me kake faɗa? Okay, me kake faɗa? So in kuka lura nan na iya kalma ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. Wannan kawai guda biyar a ce yau na rike su kuma na san da zan tambayan irin wannan abun. Haba, ka jera kwana sati ɗaya kana yi, kana da kalmomi nawa kenan? So automatically zaka ga kana tara kalmomi kuma kana iya sarrafa su da yanayin yadda abin ne. So duk abin da zamu yi, zamu dinga kawowa, muna ba da abubuwan. Yanzu da zan ci gaba da wannan abun, suna da yawa, suna da yawa. So as long as kana koya, zaka dinga expanding kuma abin suna nan. Duk abin da zaka tambaya already ka riga ka san shi. What kawai da ka hada da karshen shi, kawai ka san abin da zaka yi tambaya akai. So this is yadda zaka sarrafa duk wani kalma da ka koya kenan cikin sauki, in kuma magana ne ma da sauransu. So as long as we go, wanda za su shiga makarantar mu su magana da Allah, wanda za su yi magana, in dai ku ga ba reply ba, ku sake mun magana in the next 24 hours in kun ga ba reply ba. So thank you very much. Sai ma da.